أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Ya'yan uwa masu sauraro da kuma masu ganin wannan darasi na akhlaq, muna bahasi a cikin Sahifa Sajjadiyya, darasi na addu'a na 20 na Imam Zainul Abidin, wanda ya yi shi akan makarimul akhlaq. Mun iso inda muke, inda ƙismin da yake cewa: اللهم صل على محمد وآله واكفني ما يشغلني اهتمام به واستعملني بما تسألني غدا عنه واستفرغ أيامي فيما خلقتني له وأغنني وأوسع علي في رزقك ولا تفتني بالنظر وأعزني ولا تبتليني بالكبر وأعبدني لك ولا تفسد عبادتي بالعجب وأجري للناس على يدي الخير ولا تمحق بالمن وهب لي معالي الأخلاق وعصمني من الفخر. اللهم صل على محمد وآله ولا ترفعني في الناس درجة إلا حططتني عند نفسي مثلها ولا تحدث لي عزا ظاهرا إلا أحدثت لي ذلة باطنة عند نفسي بقدرها. Kamar yadda muka faɗa a baya, Imam ya kasance a cikin wannan addu'a ɗin, kowane faƙara, kowane yanki na addu'a ɗin yana farawa da salati wa Manzon Allah da iyalan gidansa, sannan ya yi bayanin siffofin da yake so daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala da wanda yake so Allah ya kare shi daga gare su. Sannan in zai shiga waɗansu siffofin sai ya ƙara farawa da salati wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna ƙismi na uku da na huɗu wanda na karanta yanzu, wanda yake cewa Allah ka yi salati wa Manzo sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka kiyaye ni daga al'amura wanda suka kasance shagaltuwa da su zai sa ni ya zama na barka. Abubuwan da za su shagaltar da ni ga barin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ka kiyaye ni da su, kuma ka lizimtar da ni aikata ayyukan da zai zama ranar tashin kiyama ka tambaye ni dangane da su. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka sa ni ya kasance duka kwanakina na rayuwana ya zama na shagaltu da aikata abin da ka halicce ni saboda su. Kuma Allah ya Ubangiji Allah, kaga farko abin da ya ce, Allah ya Ubangiji Allah, ka shagaltar da rayuwana da abin da ranar tashin kiyama za ka tambaye ni a kansu, da kuma abin da ka halicce ni saboda su. Wa aghnini wa ausi alayya fi rizqika, ka wadatar da ni, ka yalwata mini a cikin arzikinka. Wala taftinni bin nazar, kar ka fitine ni da ganin arzikin wasu, ya zama na sa rai akan abin da ka ba wasu. Wa izzani wala taftini bil kibr, Allah ka girmama ni, ka bani izza, ma'ana buwaya, amma Allah kar ka jarabce ni da girman kai. Wa abidni laka, Allah ka bautar da ni zuwa gare ka. Wala tufsid ibadati bil ujub, kar ka lalata ibada na da ujubu. Ujubu shine jiji da kai, da ganin mutum ya ga cewa shi lafiya lau, ya zama ibadansa yana gani karɓaɓɓe ne, kuma yana gani yana da matsayi a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta yadda zai sa mishi ujubu. Ujubu wani kamar nau'in girman kai ne ta ɓangaren ibadan da mutum yake, ya ga cewa shi lafiya lau. Wa ajri linnasi ala yadayya alkhair, Allah ka gudanar da alheri Zuwa ga mutane daga hannu ta hanya na, ya zama ayyukan alheri da kuma biyan bukatun mutane ya zama ta hanya na, Allah subhanahu wa ta'ala ka gudanar da shi. Wala tamhaqqu bil man, Allah kar ka lalata wannan ayyuka ɗin da gori, kar ya zama bayan na yi wa mutane ayyukan alheri ya zama na goranta musu. Wa habli ma'aliyal akhlaq, Allah ka bani ɗabi'u wanda suke masu ɗaukaka, maɗaukakan ɗabi'u, ma'ana kyawawan ɗabi'u. Wa asimni min alfakhr, Allah ka kare ni daga alfahari da wa'annan ɗabi'u masu kyau da ka bani. Kada ya zama na cewa saboda Allah ya fifita mutum da ɗabi'u masu kyau ya zama yana alfahari, yana jiji da kai. Sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, Allah ka yi salati wa manzan Allah da iyalan gidansa. A cikin wannan za mu ga darasi babba na cewa salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ana yi ne da iyalan gidansa, ba kamar yadda mutane aka tarbiyyantar da su suna salati, kaga sun yi salati batara, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusallu alaihi batara, kar ku yi min salati wanda yake yankakke, mai yankakken baya. Sai suka tambaye manzon Allah suka ce ya Rasulullah, wanne salati ne batara? Shine ya ce ku yi min salati ba ku sa iyalan gidana ba, a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. To wannan salatin ba kawai mutum ba zai samu lada ba, laifi zai samu, saboda manzon Allah ya ce kar a yi wannan salati din. To ka gani, to da haka imamu a cikin duka wannan littafi mai ɗimbin albarka wanda ake cewa Zaburu Ali Muhammad, ko ina yayi salati yana salati ne wanda yake da iyalan gidan manzon Allah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ko kuma ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, Allah ka yi salati wa manzon Allah da iyalan gidansa. Wala tarfa'ani fin nasi darajatan illa haqqatani inda nafsi mislaha, Allah kar ka ɗaukaka ni a cikin mutane wani daraja, ma'ana illa haqqatani inda nafsi mislaha, face ka ƙasƙantar da ni a cikin zuciya na daidai da wannan ɗaukakan da kai mini. In kai min daraja ɗaya a zuciya na in samu wato wato tawazi'u daraja ɗaya, in ka ɗaga ni daraja 10 a zuciya na in samu tawali'u daidai daraja 10. Wannan tawali'u ɗin na cikin zuciya shi yake ƙara ɗaukakan mutum a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce kar ka ɗaukaka ni a wajen mutane daraja, ko da daraja ɗaya ne, illa hatsattani inda nafsi mithla, face a cikin zuciya na ka ƙasƙantar da ni, ka sa ni na yi tawali'u daidai da wannan darajar da ka ɗaukaka ni a cikin mutane. Wala tuhdis li izzan zahiran illa ahdasta li zillatan batinatan inda nafsi bi qadriha. Sannan kar ka zantar mini, kar ka haifar mini da wata izza na zahiri, ɗaukaka na zahiri, buwaya da ɗaukaka na zahiri, illa ahdasta li zillatan batinatan inda nafsi bi qadriha, face ka haifar mini wato ƙasƙanta kai a cikin zuciya na, inda nafsi a wajen raina, bi qadriha, daidai da wannan ɗaukakan da kai mini. Gwargwadon ɗaukakan da kai mini na zahiri a cikin zuciya na, in ji cewa ni ba a bakin komai nake ba, komai naka ne Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaukaka naka ne, ni ba ni da komai nawa na kaina. Shi bawa yana ji ne antumul fuqara wallahu huwal ganiyul hamid, ku talakawa ne, Allah shine wadatacce godadde, komai daga Allah ne. Bawa ya ji cewa ba shi da komai sai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani ɗaukaka da ya samu ya san cewa ɗaukakan nan na Allah subhanahu wa ta'ala ne, shi yana jin akan kansa bai cancanci wannan ba, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya mishi. To wannan yana daga cikin tarbiyya. A lokaci guda addu'a ne muke yi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan a lokaci guda tarbiyya ne wanda Imam Zainul Abidin yake koya mana. Kaga addu'a ne na makarimul akhlaq, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ɗabi'u masu kyau. Saboda haka wannan addu'a din yana karantar da mu nau'o'in ɗabi'u masu kyau wanda ya kamata mutum ya siffanta da su. A lokaci guda ko muna roƙon Allah ya mana baiwa na wannan. Kaga kamar yadda a waje da Imam yake cewa muna yin addu'a ba yana nufin shi kenan zaka zauna ba ka yi aiki ba. Dole ya zama mutum ya aikata abin da yake roƙa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa a wannan waje ɗin da muka karanta yanzu abubuwa guda shida, ɗabi'u guda shida yake roƙa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na farko yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama ya bi hanya wanda take na sahihiya, wanda take mai haske na rayuwa. Sai ya ce Allah ka yi salati wa manzo sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa, al'amura wanda za su kasance sun sa damuwa na da su da shagaltuwa da su za su shagaltar da ni ga barinka. Allah ka kare ni daga wa'annan, ka gusar da su gare ni, kuma ka sa ni na shagaltu da ayyuka wanda ranar tashin kiyama za ka tambaye ni dangane da su. Kuma Allah ka yi da ni, wato ka tafiyar da ni ta yadda zai zama gaba ɗaya kwanaki na na rayuwa na ya zama na shagaltu da aikata ayyukan da ka halicce ni saboda su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wakfini ma yashghaluni ihtimamu bihi wasta'milni bima tas'aluni gadan anhu wastabrik ayyami fi ma khalaqtani la. Ka gani? Wayannan ɗaya bayan ɗaya abubuwa ne wanda suke nuna wa mutum hanya wanda ya kamata ya rayu a kai. Sannan yana cewa kalman istifrag an ɗauke shi ne daga istifrag wanda ya kasance yana nufin ka abin da yake cikin kwano ko wani zaraf ko wani roba ko wani abu wanda yake zaka zubar da shi ka mai da shi ba shi da komai a ciki. To wannan shine asalin kalma ɗin. Wastabrik ma'ana ka cika rayuwa na, an koma an yi amfani da shi asalin kalma ɗin ya zama na cewa an kwano an zubar da abin da yake ciki ya zama khali, ya zama babu wani abu a cikinsa. Sai aka yi amfani da wannan kalma ɗin a wajen cika lokaci da rayuwa, wajen amfani da wannan lokaci ɗin wajen yin wani abu. Sai zama na cewa aka yi amfani da shi wajen Allah ka yi amfanar da rayuwana gaba ɗaya zuwa ga abin da kake so. Sai yake cewa so da yawa za ka ga a rayuwar mutum wani abu ya zo ya shagaltar da shi, wanda wannan abun ba abu ne da ya kamata ya zama ya shagaltu da shi ba, sai ya shagaltar da shi daga asalin abin da aka halicce shi saboda shi. Saboda haka mu ma wajen ƙoƙarin bin Imam Sajjad muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wajen ya kasance kar mu samu kanmu a cikin shagaltuwa da abubuwan da ba su ne aka halicce mu saboda shi ba. Ka gani? In ma wani abu ya zo ya shiga rayuwarmu wanda yake ba shi ne muhimmi a rayuwarmu ba, to muna roƙon Allah ya gusar da shi da wuri, kada ya zama wannan abun ya shagaltar da rayuwarmu akan zama da wannan. A cikin suratul munafiqun Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ya kasance dukiyoyinku da 'ya'yayanku sun shagaltar da ku daga ambaton Allah. Duk wanda ya aikata haka, to wannan yana ci wanda suka yi asara. Kaga dukiya da 'ya'ya suna iya shagaltar mutum, ya zama mutum bai yi aikin da aka halicce shi saboda shi ba. Ba yana nufin ba za ka nemi halal ba, ba yana nufin ba za ka nemi tarbiyyantar da 'ya'yanka da kuma ɗaukar nauyin iyalinka ba, amma kar wannan ya zama shine muhimmi a rayuwanka, ya zama ya shagaltar da kai daga abin da aka halicce ka saboda shi. Aƙalla ko alal misali a ce mutum yana neman arzikinsa, amma lokacin sallah yayi ya zama bai yi sallah ba, ya bar sallah, ko azumi ya zo ya ƙi yin azumi, ko kuma abubuwa daban-daban, ko kuma gaba ɗaya rayuwarsa ya zama ba shi da shagali da Alkur'ani. To kaga sai ya zama na cewa wajen neman abin da zai kyautata wa iyalansa ya shagaltu ga barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi saboda shi. Saboda haka a lokaci guda mutum zai yi abin da Allah ya wajabta mishi, a lokaci guda zai ɗauki nauyin waɗanda Allah ya ɗora musu nauyi a kansu. Kowane abu ya bashi lokacinsa, ka gani.
Allah subhanahu wa ta'ala dangane da waɗansu daga cikin bayinsa, auliya ɗinsa, yana cewa: "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar." Ka gani, mazaje ne wanda yake tijara, kasuwanci da siya da siyarwa ba sa shagaltar da su daga ambaton Allah da tsai da sallah da ba da zakka, kuma suna jin tsoron ranar da tataqallabu fihi alqulub wal absar, duk zukata da idanuwa za su juye saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ranar da zai zama a firgici yana cikin zukatan mutane da idanuwansu. To a ranar nan suna tsoron wannan ranar, saboda haka ba sa tozartar da sallah, ba sa tozartar da zakka, kuma suna tsoron wannan rana ɗin. A cikin aya na 6 na Suratul Araf, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: "Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin." Lalle za mu tambayi waɗanda muka aiko musu saƙo, kuma za mu tambayi manzannin da muka aiko. Ka gani? Allah subhanahu wa ta'ala zai yi tambaya. Duk kowa zai zama abin tambaya ne. Ba wani wanda zai zama a ranar tashin kiyama ba a tambaye shi dangane da rayuwansa ba, dangane da abin da Allah ya mishi na ni'imomi, wanda ya zama na cewa ya gode ko kuma bai gode ba. Kuma gaɓoɓin jikin mutum ma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su. "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Allah ya ce a ranar nan nakhtimu ala afwahihim, za mu rufe a bakunansu, wa tukallimuna aydihim, hannayensu ya zama sun yi magana, wa tashhadu arjuluhum, kafafunsu su zama sun ba da shaida, bima kanu yaksibun, na abin da suka kasance suna kasabi, abubuwan da suka aikata. Ka gani, ba wanda zai zama ya kuɓuta ranar tashin kiyama, dole ya zama na cewa ya amsa tambayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma banda ma cewa, banda ma haka, za a rufe bakin mutum, ya zama baki ba zai magana ba, hannu ne zai magana da waɗansu gaɓoɓi na mutum, kamar yadda Allah ya faɗa wajaje daban-daban na Alkur'ani. A cikin hadisi ya zo daga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Idza kana yawmal qiyama lan tazal qadamu abdin hatta yus'alu an arba'in." Idan ya kasance ranar tashin kiyama, kafan mutum ba zai gushe ba a wajen matsayin ranar tashin kiyama sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda huɗu. An umrihi fi ma afnahu, dangane da rayuwansa, yaya ya karar da rayuwansa. Wa an shababihi fi ma ablahu, sannan samartakansa, yaya ya karar da samartakansa. Kaga cikin umur, rayuwa gaba ɗaya akwai samartaka, amma tun da shi samartaka yana da nashi matsayi na musamman, sai aka keɓance tambaya a kansa, cewa za a tambayi mutum lokacin da yake saurayi, ya ya ƙarar da wannan samartakansa. Wa an maktasabahu min aina iktasabahu, sannan abin da ya samu na dukiya, ta ina ya samu wannan dukiya ɗin. Wa fi ma anfaqa, sannan ta yaya ya ciyar da wannan dukiyan. Wa an hubbina ahlul bait, da kuma son mu ahlul bait. Za a tambayi mutum dangane da son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yayi. Kun ga yanda ya kasance a zamani lokacin da ya zama son gidan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin ran mutum. Duk wanda yake son su ana kashe shi ne, musamman lokacin Muawiya da su Yazidu da ire-iren wannan Banu Umayyawa zuwa Banil Abbas. Duk mabiya ahlul baiti da masoyansu to suna kurkuku ko suna kashewa ko kuma an yanke musu, ba a ba su haƙƙinsu na dukiyan al'umma, suna cikin mawuyacin hali. Saboda haka son ahlul baiti ba abu ne wanda yake mai sauƙi ba. Ka gani? Ballantana kuma ba da haƙƙinsu, wanda ya kasance Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya zo cewa ba mai sanin haƙƙin ahlul baiti illa abdun imtahana Allahu qalbahu bil iman. Ka gani? Sai bawa wanda yake Allah ya jarabci zuciyarsa da imani, shine yake sanin matsayi na ahlul baiti alaihi salatu wassalam, yake ba da kuma wannan haƙƙi ɗin. Ya ce a wannan yanki na addu'a ɗin, Imam yana roƙo ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya samu taufiƙi ta yadda zai kasance ya kasance ya aikata waɗannan ayyuka ɗin, saboda ranar tashin kiyama ya samu dacewa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mini. Saboda haka zai zama na cewa Dacewa shine zama mutum ya yi abin da yake bautan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamar yadda a darasin da ya gabata nace za mu yi bayani dangane da ma'anan bauta. Shi bautan Allah Subhanahu wa Ta'ala ba kawai sallah shine bautan Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. A gani, bautan Allah yana da yalwan gaske, yana da yalwan gaske. Ga baki ɗaya rayuwa, mutum ya tafiyar da rayuwansa akan abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce shi a kai, shine bautan Allah Subhanahu wa Ta'ala. A gani, saboda Manzo sallallahu alaihi wa sallam a wajaje daban-daban ya yi bayanin ma'anan bauta wanda yake da yalwan gaske. Kaga yanzu mutane sun ɗauka cewa kawai shikenan suna sallah, suna sallah, suna azumi, shikenan abin da ya hau kansu na bauta. Ko da kuwa zai zama na cewa sun miƙa wuya zuwa ga dokokin wanda ya saɓa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, suna ganin wannan ba bauta ba ne. Alhali shi rayuwa ga baki ɗayansa a miƙa shi zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala shine bauta. Ya zama na cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ake bautawa a bauta na sallah da azumi da zakka, sannan kuma ya zama Allah ne ake neman taimakonsa, Allah ne kuma ake jin tsoronsa, ya zama ba wani ba Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Ya zama na cewa kamar yadda ya zo a cikin hadisi, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alkur'ani ma ya faɗa yake cewa, ya ku Ahlul kitabi, ku zo mu tsaya akan kalma guda ɗaya, cewa kar mu yi shirka da Allah Subhanahu wa Ta'ala, kar mu riƙi wani abu wanda ba Allah Subhanahu wa Ta'ala abun bauta. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, kar sashen mu ya riƙi sashe iyayen giji abun arbab. Arbab ya zama cewa wanda suke a wanda za su dinga ƙirƙira mana dokoki ba Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Ka gani? Kuma wani waje Allah Subhanahu wa Ta'ala na cewa, duk dai Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin Alkur'ani waje daban-daban yana bayani akan cewa, kamar yadda yake cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, sun riƙi malamansu da kuma manya-manyan shugabanninsu da malamansu arbab min dunillah, kuma sun riƙe su iyayen giji kuma bayan Allah. Manzon Allah da ya gaya musu su Yahudu da Nasara, sai suka ce wa manzon Allah, ai ba mu riƙe su abin bauta ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba sa ba ku dokoki abin da Allah ya haramta su halatta muku, abin da Allah ya halatta su haramta muku, ma'ana ba sa ba ku dokokin da ya saba wa na Allah kuma kuna musu biyayya? Suka ce muna yi. Sai manzon Allah ya ce wannan shine bauta din. Ka gani, duk lokacin da zaka ɗauki wani shugaba ya zama yana ƙirƙiro maka dokoki wanda ba na Allah ba, kuma kana mishi da'a da biyayya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu da'a ga abokin halitta wajen saba wa mahalicci. Ba zai yi abokin halitta ya ƙirƙiri dokoki ya tafiyar da rayuwanka akan abin da ya saba wa Allah kuma ka bi shi ba. To sai ya zama na cewa shi bauta yana da yalwa, shi bauta yana da yalwa, kuma yana da kyau ya zama mutane sun sani, kamar yadda muke karanta a Fatiha kullum muna cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimako. Ya kasance neman taimakon mu shi ma ya kasance zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala ne. To Allah Subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai dan ya bauta mana, sai dan su bauta mini. Saboda haka yana da kyau ya kasance bautan nan mun ɗauke shi da muhimmanci, domin shi ne sanadiyan zuwan mu duniya, shi ne dalilin da yasa aka halicci sammai da ƙasai, kuma shi ne abin da Allah yake so ya jarabta mu a bayan ƙasa ya gani, shin za mu tsaya ga bauta mishi shi kaɗai, ko kuma za mu ji tsoron wani ba shi ba, ko za mu yi kwaɗayin neman taimakon wani ba shi ba. To ya kasance mun ƙarƙare a rayuwarmu mu tabbatar da cewa Allah kaɗai muke bauta, kamar yadda muke faɗa a Fatiha muna karantawa, to mu gaskata da wannan a aikace. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako. Sai ya kasance Allah Subhanahu wata'ala ya ji tausayin mu, ya kyautata mana rayuwar mu na duniya, domin idan muka bi Alkur'ani da abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya saukar a cikin wannan, to rayuwar mu a duniya za ta yi kyau, Sannan kuma a lahira ma kuma za mu samu sauƙin rayuwa, za mu samu nasara da yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jibinci lamarinmu, ya sa mu kasance mun ɗauki darasi daga Imam Sajjad na abubuwan da yake karantarwa a cikin wannan littafi mai alfarma, Sahifa Sajjadiyya. Ya kasance mun zama siffofinmu sun siffanta da siffofin da yake kira mu zuwa gare su. Insha Allah za mu tsaya a nan, za mu ci gaba insha Allah a darasi na gaba. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, habibi ilahi alamin, Abil Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.